Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau insha Allahu rabbi zan yi mana bidiyo ne akan wata matsala da take faruwa a wayoyinmu, kuma mutum ya kasa a rasa ta yaya zai yi ya fidda ita daga wannan matsala. Sau da dama za ka ga wayar mutum ta koma ta canza kalo, ma'ana ta koma duk inda ka shiga ko hotuna ne ko menene nata za ka ga sun koma dodo, application ɗin ma za ka ga ya koma dodo, komai nata za ka ga ya canza kala. To amma kuma sau da dama mutane ba su san yaya za su yi domin su fitar da wayarsu daga wannan matsalar ba. To shi yasa yanzu nake so zan mana bidiyo don in nuna mana yadda mutum zai fidda wayarsa daga wannan idan ta shiga wannan matsalar. Wannan matsalar wanda ko ka shiga cikin file manager ɗinka za ka ga dukkanin hotunan da ke kan wayarka za ka ga duk dodo ne, komai ya koma dodo. Da bidiyoyi da komai na kanta za ka ga sun koma dodo. To insha Allahu rabbi ku biyo mu zuwa cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka fidda wayarka daga wannan matsala idan ka yi shige-shige. Wannan kuma abu yana faruwa ne sakamakon shige-shige da muke yi cikin wayoyinmu, mu shiga guri ba tare da mun san gurin ba, kuma ba tare da mun san amfanin shi da rashin amfaninsa, kuma ba tare da mun san ma'anar gurin ba. To ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda mutum zai fitar da wayarsa daga wannan matsala idan ta shiga.
Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, don Allah
ku ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon. To da farko dai duk wanda wayarsa ta shiga cikin wannan matsala ta canza kalo, hotuna da bidiyonsa ko ina ya shiga yake nuna masa dodo. To abin da zai yi domin ya ga ya fitar da wayarsa daga wannan matsalar shine sai ya shiga cikin menu ɗin wayarsa, sai ya lalubi application ɗinsa na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka shiga cikinsa kamar haka, sai ka tafi ƙasa. Sai ka tafi ƙasa. Idan ka yo ƙasa, to wata wayar ba za ka ga ta nuna ma yanda muke so ka shiga ɗin ba, shine za ka ga accessibility a ƙasa. To da ka shiga cikin accessibility ɗin nan, za ta nuna ma yadda za ka ga yadda za ka shiga domin ka fidda ita daga wannan matsalar. To amma idan wayarka ba ta nuna accessibility ɗin, ka duba ka ga ba ka ga accessibility ɗin ba, sai ka dawo sama, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. Kana taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta accessibility. To kaga kana sa ma A, gashi nan ta fito ma da accessibility ɗin, gashi shine na uku ɗin nan, sai ka taɓa shi ka shiga haka. Kana shigowa cikin accessibility ɗin shine gashi nan, idan ka yo ƙasa gashi nan wajen color inversion ɗin nan, color inversion ɗin nan gashi nan yana a on, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To gashi nan a kunne yake color inversion ɗin, kana kashe shi haka, ka koma ka kashe shi haka, to shikenan kaga ka fitar da wayarka daga ciki. Wanda kana sake kunna ta za ka ga gashi ya sake komawa cikin wannan matsala ta dark screen wanda zai riƙa nuna ma dodo. To kamar haka ne in wannan matsala taka ta samu a wayarka, ka shiga ko kuma wani ya shiga ma, za ka bi ka cire wayarka daga wannan matsala ta dodo da take nuna ma dodo da shauran makamancin irin wannan. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna DGM Injiniya Ɗanjuma TV da ma DGM Technology da kuma Ɗanjuma Ki Hausa TV, don Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan shine halartar ka na farko kenan, idan kuma dama kana cikin channel ɗin kuma wannan bidiyo ya ƙawatar da kai, don Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin akan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Kaga dai da kalarta ta canza daga yadda aka santa, kaga da hotunan ta ba sa fitowa kar dodo yake nuna, to amma yanzu gashi application ɗinta da ya koma dark, dodo duk suke nuna, to amma yanzu gashi an fidda ita daga wannan matsalar ba tare da ɓata lokaci ba tare kuma da wata matsala ba. To kamar haka za ka fidda wayarka daga irin wannan matsala idan ta shiga ko wani ya shiga maka ciki kuma baka san yadda za ka yi ba, insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.